Wanda ya samu masul jinni, ya samu sara, wato farfadiya, ko kuma aljannu ko aljan ya shiga jikinsa yana cutar da shi, ana karanta masa azkar, ana karanta masa alqur'ani. Duk da cewa abubuwa da yawa sun shigo, kamar yadda kuka sani, a komai da yake na gaskiya, to sai kuma an samu bargurbi sun shigo sun bata. Saboda me? Saboda damfara da cin kuɗin mutane ba bisa gaskiya ba. Ruƙuya gaskiya ce, ba wai babu ruƙuya ba, amma yadda wasu suka faɗa da sha'aninta, suka shigo da wasu da wata tsarfa wadda ba a san da ita ba. A zo a ce aya kaza da aya kaza ita ce take ƙona aljani, a ce akwai wasu ayoyi su ne masu ƙona aljani. Wannan duk ba wani dalilin da yake tabbatar da wannan, duk molanka ne. Babu wata aya da aka nuna aka ce wannan ayar banda wannan, wannan ayar banda wannan. Akwai nusus da aka yi nassi a kansu, kamar irin su ayatul kursi, suratul baqara, mu'awwidhatain. Baya ga waɗannan kowace aya ta alqur'ani, amma a ce aya kaza ita ce take ƙona abin nan, take ƙona abin nan aljani, ko kuma a ce ga wani shi saboda yadda ya ƙware cikin ruƙuya aljanin ma tsoron shi suke ji, saboda haka shi in ya zo ya maka ruƙuya dole ma ya cire su, dole ma ya kore su. Saboda haka babu wannan. Mu taɓa jin cikin sahabbai aka ce ga wani yayi takhassusi, shi ya zama consultant ne akan ruƙuya ba. Babu. In kuma akwai waɗanda ya kamata su zama su ne, dan su suka fi kowa tsoron Allah da takawa da walittaka. Amma baka taɓa jin wani sahabi aka ce ga cikin karamominsa ko falalarsa shi wani ƙwararren mai ruƙuya ne, ba ka taɓa jin wannan ba. Alamar cewa wannan wani abu ne daga baya. Sannan kuma aka shigo da wasu abubuwa wanda a ƙararra saɓan Allah ne. Namiji ya keɓanta da mace a ɗaki wai na mata ruƙuya. Wani aka ce ko da muharraminta ta zo sai ya hana muharramin ya shigo ɗakin, ya ce shi aljanin baya son sa, aljanin nan baya son ya ganka a gurin, sai ya kore shi. Akwai waɗanda idan suka kawo wani a yi masa ruƙuya sai ya dube shi ya ce kai ma akwai aljanin a jikinka, sai ka zauna a maka ruƙuya. Ko a ce ba za ta warke ba sai an muku tare. Kaga dole abin da zaka biya ya ƙaru. Inda zaka biya nata ne shi ta kaɗai, yanzu da naka da nata zaka biya. Wasu a ce ba zai yiwu ba a yi mata ruƙuyar ta tafi gida sai dai an kwantar da ita, akwai gado na kwantarwa, saboda ana son duk bayan awa kaza, yadda ake allura, ana son duk bayan awa kaza a zo a mata ruƙuya. To duk ina za a samu wannan a cikin nusus? Babu wani nassin da ya nuna wannan. Ruƙuya ɗin nan kowa yana iya yi. Ruƙuya ɗin nan kowa yana iya yi, ba sai wani ne na musamman yake ruƙuya ba. Karanta waɗannan ayoyi kowa zai iya karantawa. Ita ruƙuya addu'a ce, addu'a ce, addu'a. Yadda ka san zaka iya addu'a, zan iya addu'a, wannan ma zai iya addu'a, haka ita ma ruƙuya take. Kakka ɗauka wani abu ne daban, addu'a ce. Sai Allah ya karɓi ruƙuyar kama shi mai ruƙuyar ba a karɓi tashi ba. Saboda addu'a tana da asbab da take sa a karɓe su, tana da abubuwan da suke hana a karɓi addu'a. Sai ka cika sharuɗan karɓar addu'a, shi bai cika su ba, ko ma ya zanto akwai abubuwan da za su hana a karɓi addu'a sai. To saboda ka san menene shi zai zama shi ne zai ruƙuyar kai in kai ba za ta yi ba. To aka shigar da abubuwa waɗanda a zahirinsu duk haramun ne. Mutum ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan mace baliga, wai yana mata ruƙuya, ya ɗora akan cikinta, ya ɗora akan abin nan ɗinta. Aka fito da hanyoyin fitar da shi aljanin iri-iri, iri-iri. Wani da na ga yana rubutawa a ƙasarsu ya ce akwai mai ruƙuyar abin a Turai ne, a Jamus yake. Shi in ya zo aka zo da mace ma sai ce sai ya sa bakinsa a bakinta, wai a nan aljanin yake, sai a nan zai fitar da shi. Saboda Allah. Aka zo aka fito da fitar da aljani ta hanyar ƙaho. A ce mutum akwai aljanu a jikin sai ya kwanta a masa ƙaho. In mace ce sai ta kwanta ta buɗe jikinta, namiji ya mata ƙaho. Idan aka samu wannan ƙaho yana magani, amma a ce maka yana magana aljani, dan an ce ya jire bin ibn adam majarar dami, sai ya zauna ka zuke shi. To saboda haka an shigo da abubuwa da yawa waɗanda shari'a bata san su ba, bata yarda da su ba.
In aka tashi ba wai ruƙuyar gaba ɗaya ake sokewa ba, waɗannan abubuwan ya kamata a karantar da mutane, a nuna musu cewa su guji abin da ba shi da asali. Ko a ce sai an baka turare, ka yi turare kaza zai kori shaidanu. Waye ya faɗa ya ce turare na kori shaidanu? Ba wani turare ba za ka ba mutum turare, waye turare in ya turara ragon shaidan zai gudu. Shaidan zai gudu ne idan za ka karanta askar, za ka ambaci Allah subhanahu.